أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, sako ce ta gaggawa zuwa ga jami'ar Huduma ta Katsina, zuwa ga shugabanta Vice Chancellor Armaya'u da sauran duk mahukuntan jami'ar, su san cewa mu Tijjanawa fa mutanen Nijeriya ne. Mu ba daga Kemaru muka zo ba, mu 'yan Nijeriya ne. Nijeriya kuma tana da doka na cewa kowa zai yi addinin da ya yadda da shi. Akwai wannan dokar a Nijeriya, freedom of religion. Ba za mu yadda da fa wani ɗan iska ya ci mana zarafi a ƙasan nan ba. Jami'a kuma Federal University, abin da ya sa ka ce federal, kowane ɗan Nijeriya yana da dama, yana da iko ya je ya yi karatun jami'a a duk inda yake so, kuma ya yi ibadan da ya yarda da shi. Wannan shine dokar kasan tukuna kafin mu zo dokar Allah. A jami'a, Armaya'u, ana zinace-zinace, ba ku hana ba. Akwai 'yan luwadi, akwai tim na 'yan luwaɗi, akwai tim na 'yan madugo, ba ku hana ba. Akwai tim na barayi a jami'o'i. Ba irin fasadin da ba a yi a cikin jami'o'i, babu shi. Su malaman ma ɗin an sha kama su suna fasikanci da ɗalibai a Nigeria, an sha kama malaman university. To amma ɗalibin da ya je makaranta bai ɗauki hanyar zinace-zinace ba, bai ɗauki hanyar luwaɗi ba, bai ɗauki hanyar maɗigo ba, bai ɗauki hanyar saba wa Allah ba, shi ya yadda ya je masallaci ya zauna, ya yi wazifansa, ya yi zikirin juma'ansa. Wai wannan shi ne ake nema a jami'o'in Nijeriya su hana. Wannan fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai yiwu ba. Jami'a ba ta uban kowa ba ne. Kai bisin da ka hau ma shekara 5 ne iyakacinka. Kuma wannan duk cin kashin da ake wa Tijjanawa a jami'o'i ba, ‘yan uwa, wallahi tallahi ba arna ba ne a vice chancellor ɗin. Duk idan ka je za ka je ka samu musulmai ne vice chancellor ɗin. Amma ake haɗa baki ake cutar da wanda za su shiga masallaci su bauta wa Allah. Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahadan azlama minhu. Wa man azlamu, duk duniya Allah yake maganan nan fa, duk duniya wa ya kai wannan zalunci? Amsa shine ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci. Waye kenan? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a masallacin Allah, ba ta ubansa ba, ba ta uwarsa ba, a masallacin Allah. Shi yasa Allah ce mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu, wanda zai hana a cikin masallatan Allah, wanda zai zo ya hana a ambaci sunansa. Allah ya ce la ahadan azlama minhu. Duk duniya, duk duniya ba a zalimi, ba tantirin ɗan iska a duk duniya, in ji Allah, irin wannan mutumin da zai hana a masallatan Allah a ambaci sunan Allah. Wannan ba nassi ne na Qur'ani, ba hadisi ba ne, balle ka ce da'ifi ne. Wa man azlamu, ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci.
Mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismu. A wata ayar ta fi buyuti azina Allahu an turfa wa yazkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa ikami salata wa ita'i zakata yakhafuna yawman tataqallabu fihi qulubul wal absar. Manzo Allah ya ce wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi khairi a'malikum. Bana wannan fa sahabbai ake gayawa ba, jami'a bin nan arma yawo kaji. Manzo Allah ya ce shin bana ba ku labarin fiyayyen ayyukanku ba? Yana gayawa, yana gaya sahabban manzon Allah. Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum, shine mafi sarkaka a wajen mamallakinku, ubangijinku, sarkinku. Wa Arfa ya fi darajatikum, shine mafi ɗaukakan darajanku. Wa khairin lakum, shine mafi alkhairi gare ku, min infaqi zahabin wal fiddati, shi yafi alkhairi da mutum ya dinga ba da gwalagwalai da zinari, shi yafi alkhairi da mutum ya raba daloli. Wa khairin lakum, shine yafi alkhairi an talqaw aduwakum, an talqaw aduwakum, ku gamu da makiyanku, ma'ana ku gamu da kafirai, fa tadribu a'naqahum, ku dinga sarar wuyansu, wa yadribu a'naqakum, su ma su dinga saranku, ma'ana shine yafi alkhairi akan jihadi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi bala, muna son mu ji wannan aikin, aikin da yafi shine mafi darajan aiki, shine yafi daga fidda kuɗi, duk kuɗi, duk son da muke wa kuɗi, shine yafi alkhairi daga a ciyar a shayar, shi yafi alkhairi daga ayi sadaka, shi yafi alkhairi daga aje ayi jihadi. Sahabbai suka ce bala ya Rasulullahi, muna son mu ji wannan, wannan wani irin aiki ne mai yawan daraja irin wannan. Sai manzon Allah da ya ce qala zikrullahi, ambatan Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Duk duniya in ji manzon Allah ba abin da ya kai wannan. Manzon Allah ya ce wa akimi salata li zikiri, Allah ya ce wa akimi salata li zikiri, sallama ana sayar da ita ne dan ambatona. A wata aya ce wala zikirullahi akbaru, ba abin da ya kai ambaton Allah. Sallah inda zaka cire ambaton Allah a cikinsa ya zama kwankwan ashana. To wai me yake damun jami'o'i ne da makarantun wasu na gwamnati da ake neman a haɗa a hana 'yan uwa tijjanawa, ba wai su je su shiga su yi zina ba, ba wai su je su shiga masallacin ba caca suke ba, ba shan giya yake ba, surutu suke ba, fa ambatan Allah suke yi. Amma wani dan iska ya zo ya dangale wando. Ni kam kasan nan kasan wahabiyawa ne, gwamnatin wahabiyawa ce. Yanzu duk bala'in da yake faruwa a Katsina na kidnappers, wannan bai sa bai sheku izina ba. Ku ce za ku hana ambatan Allah, to ku jira bala'in da zai same ku ku gani. Gashi dai da Allah ya ce wa man azlamu ay la ahadan azlama minhu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah subhanahu wataala ya ce wala zikrullahi al-akbar wa zkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghuduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ce wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Duk inda Allah ya ce fa a ambaci Allah, to bai taba sayawa haka ba. In ya ce a ambaci Allah, a ambaci Allah mai yawa. Me yasa ake raina mana hankali? Me yasa ake ci mana mutunci? Ka duba fa a rubuce gashi nan, a rubuce aka bayar wai an hana wazifa da zikirin juma'a. Waye ubansa shi wanda zai hana? Makarantar ta ubansa ce ko ta uwarsa?
Mu ba mu da 'yanci? Mu ba mu da 'yanci ne? Mu ba 'yan Nijeriya ba ne? Mu ba 'yan kasa ba ne? To sannan idan ka ce ka hana, to me ake faɗa a masallacin wanda Allah bai ya so? Sannan kuma zikirin nan ba wai umarninmu ba ne, ba na Shehu Tijjani ba ne, ba kayan Shehu Ibrahim ba ne, kayan Allah ne. Zikiri kayan Allah ne. Shasa Shehu Ibrahim yake cewa, iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi linaila safai, fama fihi illa zikiru lillahi wahdahu, tusalli alal muhtari khairu wara'i. Fama fihi zikiru shaihi aw zikiru ghairihi, fawirdi lida'il abdi aina dawa'i. Iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, idan kai mai karambani, ɗan gaban hantsi, ɗan zani anguwa, in ka ce wannan wurdin Tijjaniya da muke yi, wai shin tafarki ne na Annabi Muhammadu? Zan ce maka na'am, tafarki ne na Annabi Muhammadu. Saboda me? Fama fihi, babu wani abu a cikin wurdin Tijjaniya, illa zikiru lillahi wahdahu, face sai ambatan Allah shi kadai. Sai kuma tusalli alal muhtari, sai salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, zababben Ubangiji. Fama fihi zikiru shehi, babu ba ambaton shehi a ciki, au zikiru gairi, ko ambaton wani shehi. Saboda haka, Vice Chancellor, ka je ka zauna mana a masallacin. In ma kai ba batijja ne ba ne, in ma baka sani ba, ka je ka zauna a masallaci lokacin da an yi da'ira, za a yi wazifa, me ake karantawa, me aka faɗa? In akwai abu ƙwaya guda ɗaya wanda ya saba wa addinin Musulunci, to a hana mu, mun yadda. A hana mu, mun yadda. Amma kawai wani kato banza sinanne, almajirin dan Taimiyya, wanda dan Taimiyya nan dan ta'adda ne, ‘yan izalan nan ‘yan ta'adda ne, wanda babu irin fitinan da aka san nan ma ba su kawo mana ba, wai an fi yadda da su har yanzu akan mu ‘yan ɗarikan da mun fi shekara 200 ba a taba samun mu da bala'i ko masifa ba. Amma wai an fi yadda da su Jafaru, an fi yadda da su Albani, wanda yake su suka koyar da 'yan ta'addanci a Nigeria, su suka kawo mana Boko Haram a Nigeria. Saboda haka ba za mu yadda da wannan cin kashin ba nan gaba. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Muna da ‘yanci, muna da right, dokan kasa ta ba mu mu yi ibadan da muka fahimta, in dai muddin ba za mu tada fitina ba. Kuma mu duk duniya kowa ya mana shaida, tun da ake a kasa ba mu taba tada fitina ba. Amma 'yan izalan da kuke ɗaurawa gindi sun tada fitina, sun yi Boko Haram, sun kashe mutane, sun harbe mutane, sun ɗana boma-bomai a masallatai. To me ake so? Dokar kasa kuma in dai ba za ka tada fitina ba, ka je ka yi duk ibadan da ka yadda. Saboda haka, Vice Chancellor, ina maka kiran gaggawa, wallahi azimu, ka tambayi sauran jami'o'i, sun fara ba su kai labari ba, ba su kai ba. Kano sun fara ba su kai labari ba. Maiduguri ta fara ba ta kai labari ba. Jigawa ta fara ba ta kai labari ba. BUK ta fara ba ta kai labari ba. Saboda haka wallahi tallahi, balle kai Katsina, ba ku isa ba. Makaranta ba ta uban kowa ba ne, ta 'yan ƙasa ne. Muna da 'yanci, muna da right. Mu je mu yi wazifa, mu yi zikirin Juma'a. Saboda haka me Allah subhanahu wa ta'ala ya raga. Saboda haka a zo a zauna mana a tabbatar mana abin da muke faɗa a cikin masallaci wanda ya saba wa masallaci. Eh? Zikirin Allah gashi nan, babu fadl khilaqu zikir. Ka je ku je ku duba Riyadu Salihina kawai zai raba wannan gardama. Riyadu Salihina in ka je ka ɗauko zai raba maka wannan gardama. Ka je ka duba, gashi nan ya kawo babu fadl zikiri wa hassu alaihi.
Babu falalan ambatan Allah da kwadaitarwa a kansa. Babu zikirullahi ta'ala qa'iman aw qa'idan wa mudtaji'an wa muhdisan wa junuban wa ha'idan illa alqur'ana fala yakillu li junubin wala kha'ib. Ya sake kawo babu ambatan Allah a saye, a zaune, a kishingide, ko da janaba, ko da ba sarki, ko da mace mai haila, kawai Kur'ani ne aka hana musu. Sannan ya sake kawa babu ma ya kuluhu inda naumihi wa wastaiqazuhu, da kuma a farkensa. Sai ya sake kawo babi, babu fadl khilaqu zikir, babu falalan ayi rawun, ayi kuri, ayi la ilaha illallah, la ilaha illa. Babu sukutum Imamun Nawawi ya ware a cikin Riyadu Salihina. Riyadu Salihina na kuma su ma 'yan iska, 'yan izala suna karanta shi. Saboda haka su zo su gaya mana me wannan ma'anan yake. Babu hilaku zikir, babu a zo a yi da'ira, a yi kuri. Ya kawo nassosin Alkur'ani, ya kawo hadisan manzon Allah. Wa nadabu ila mulazamatiha. Kai ma din Vice Chancellor, Imamu Nawawi ya ce Allah Subhanahu wata'ala yana ja maka kunne, yana kwadaitar da kai. Manzon Allah yana ja maka kunne, yana kwadaitar da kai. Ka lazimci inda aka yi da'ira, aka yi kuri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Imam Nawawi ya ce babu falalan ambatan Allah a rawun, kuma yana kwadaitarwa a lazimci wajen. Wa nahyu an mufarakatiha, kuma yana jan kunne, yana hani, yana gargaɗi da rabuwa da wannan. To ku ba wai ba ka je kai kai ba fa, masu yin kuke hanawa. Imamu Nawawi kuma yana gaya maka, Arma Ya'u, Vice Chancellor, yana ce maka wa nahyu, Allah yayi gargaɗi mai tsanani, manzon Allah yayi gargaɗi mai tsanani. Kaga an yi kori, an yi da'ira, ana zikiri, ka juya baya ka tafi. An fahimci zancen? Ligairi uzurin, ba tare da uzuri ba. In kana da uzuri to wani, amma kawai da gangan saboda kin zikiri ka zo ana zikiri ka juya baya, Allah ya sine maka, manzo Allah ya sine maka, kai shedani ne. Sannan kuma ya sake kawo babu zikiri inda sabai wa masa'i, babu ma ya kuluhu, ba ma ya kulu inda naumi, duk ya kawo. To gashi na a babu fadl khilaqu zikri ce wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya. Ka har kukutar da ranka, kai haƙuri ya Rasulullahi, ka zauna tare da masu ambatan Allah safe da yamma, yuriduna wajhahu, wanda suna yin wannan nan dan Allah. Muna zikirin ne ba wani vice chancellor ya ba mu kuɗi ba, ba dan wani gwamna ya ba mu kuɗi ba, ba dan wani shugaban kasa, muna yi ne dan Allah. Da Allah ya dinga ƙirga masayi masayi guda 10 a cikin Alkur'ani, innal muslimina wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat, sai Allah ya ce wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati. Manzo Allah yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, afdalu zikiri la ilaha illa Allah. Sai kawai wani dan iska ya bar dogon gemu, ya dangale wando, ya zo ya hana ambatan Allah a masallatan Allah. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu, wai wa ya kai wannan zalunci ne? Ba dan ta'addan da ya wuce wannan, inji Allah. Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a masallatan Allah, ba na ubansa ba. Masallacin jami'a kuma ba uban da yake da iko da shi, duk ɗan jami'a yana da iko a ciki. Duk ɗan jami'a yana da dama, yana da iko ya je yayi. Kawai abin da yake akwai, in mutum ya zo zai yi abin, to ya a tambaye shi me dalilinsa, me ba shi yana dalili ko bai da dalili, addini ya tabbatar ko addini bai tabbatar ba. To saboda haka ga abin da Allah ya faɗa, wala ta'adu aynaka anhum, kada ka cire idanuwanka akan masu ambatan Allah. Shine idan ka ga ana ambaton Allah, ko da sayawa ka je ka saya ayi da kai, ko ba za ka yi ba ka saya ka kalle su, lada za ka samu. Turidu zinatul hayatud dunya. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala, ga hadisi wanda guda ɗaya za mu karanta saboda ba lokaci. Bari mu ɗauko hadisi na ƙarshe wanda lafazin Imamu Muslim, amma hadisi ne Buhari da Muslim duk sun kawo hadisi.
Hadisi na farko shine Abu Huraira ne ya ruwaito shi. Na biyu ma na Muslim nan Abu Huraira ne ya ruwaito shi, muttafaqun alaihi. Amma bari mu ɗauko lafazin Imamu Muslim. Imam Muslim ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyaratan fudulan yatatabba'una majalisar zikir. Allah yana da wasu mala'iku masu falala, masu girma. Fudulan sayyaratan, suna ta yawo a duniya, yatatabba'una majalisar, suna neman majalisi na zikiri. Ina ne aka yi kuri, aka yi da'ira ana la ilaha illallah, shi suke nema. Ba masallata suke nema ba, ba masu azumi suke nema ba, ba masu aikin hajji. A ina ne aka yi da'ira, aka yi kuri? Wannan shine duk duniya kullum mala'iku suna fita suna yawo a duniya, kororo kororo, lungu lungu, suna neman ya tatabba'una majalisar zikiri. Imam Nawawi ya kawo gashi na Aryadu Salihina. Fa iza wajadu majalisan fihi zikrun, idan mala'ikuna suka samu wani majalisi wanda an zauna ana zikirin Allah, ka'adu ma'ahum, sai su zauna tare da su. Ku ba ku zo kun zauna tare da su ba, kuma har za ku zo ku hana. Ka'adu, sai su zauna. Waye? Ba ku ba ne masiyata la'anannu wanda ba sa son ambatan Allah. Saboda haka mala'iku za su zauna tare da mu. Ka'adu ma'ahum wa habba ba'dhum ba'dan bi ajnihatihim hatta yamla'u ma bainahu wa bainas sama'i dunya. Za su zo su dinga rufe mu da fuka-fukansu lokacin da mun zauna mun yi da'ira muna la ilaha illallah nan, za su so su rufe mu da fuka-fukinsu hatta su dangane da saman duniya, in ji Muhammadu Rasulullahi. Hadisi yana a cikin Buhari da Muslim. Fa iza tafarraku, idan aka gama zikirin, araju wa sa'idu, sai su tashi su tafi sama, ila sama'i. Fa yas'aluhumullahu, sai Allah ya tambaye su azza wa jalla, wa huwa a'lamu, shi ko Allah shine mafi sani daga ina suke. Min aina ji'tum, sai Allah ya tambaye su daga ina kuke. Sai su mala'ikun sai su ce fa yaquluna ji'ina min indi ibadillaka fil ardi, mun zo ne a wajen wasu bayinka a doron ƙasa. To me wayannan bayin Allah suke yi? Saurara ka ji arma yaƙu da sauran masu hana zikiri ga abin da suke yi. Ba sallah suke yi ba, ba azumi suke yi ba. A wayannan mutane ga abin da suke yi wanda har suka samu darajar da mala'iku suna zuwa su kewaye su har su dangana da saman duniya. Me suke yi? Yusabbihunaka, suna tasbihi. Sun zauna sun yi da'ira suna tasbihi. Wa yukabbirunaka, suna la ilaha, suna kabbara, suna Allahu akbar, Allahu akbar. Wa yuhallilunaka, suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abinda suke yi kenan. Wayam wa yahmadunaka, suna gode maka, suna alhamdulillahi. Wa yas'alunaka, kuma suna roƙonka. To me in an zauna a wazifa ake yi? Za a ci a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya yarda da shi. Me na biyu? Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya yarda da shi, manzo Allah ya yarda da shi. In kun ce ba ku yarda ba, sai mu cire su a cikin sallah. Wannan shine in mun zauna da'ira zikiri abin da muke yi. Farko abin da zai fita bakin mu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai kuma me? Bismillahir rahmanir rahim. Allah yana cewa fa iza quriyal qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Umurni ne na Allah. Bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Annasin Qur'ani. Manzo Allah ce duk abin da aka fara ba basmala, wannan abin bata da albarka, inji manzo Allah. Sai kuma alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In ba shi ba sallah. Abinda muke a wazifa kenan. Sai daga nan sai a ce astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kafa 30 muke yi. Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa ila akhir aya. Umurnin Allah ne mu yi istighfari, umurnin Allah ne. Manzo Allah ya ce ya yi nasu istaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi, ku yi istighfari, ku nemi tuban Ubangiji. Wa ana, inji manzon Allah, astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra, wa fil hadisi 70 marra, wa aidan wa fil hadisi aksara min 70 marra.
Manzo Allah ya ce ni Muhammadu Rasulullahi ina yin istighfari so 100 a rana. A wani hadisin ina yin so 70 a rana. A wani hadisin aksara min 70, ina istighfari sama da so 70. Sannan kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim kafa 50. Wannan umarni ne na Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Man salla alayya sallallahu alaihi wa sallam. Eh, wani dan iska zai ce to ai ku ba salati kuke ba, salatul fati kuke yi. Cire salatul fati din. Me salati? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad shine salati. Abin da ya zo a gaban wannan duka kirari ne ko addu'a. Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, tarihi ne, labari ne. Allahumma salli ala Muhammad shi na salati ya kare. Sannan kuma ana gamawa sai mu ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nassi ne na Alqur'ani a cikin suratul Yaqtin. Sannan kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kafa 100. Fa'alamannahu la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah, afdalu zikiri la ilaha illallah, in ji manzon Allah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. A wani hadisi man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. Wanda yayi kafa 100 duk filin tashin alkiyama, inji manzo Allah, ba wanda yake da yawan lada irinsa. Sannan kuma wata siga ta salatin annabi, Jawharatul Kamal kafa 12, sai mu yi addu'a mu tashi. To a gaya mana abin da ya saba wa shari'ar musulunci da muke faɗa a cikin masallaci da ake hana mu. In zikirin juma'a ne, a uziya da basmala da fatiya, sai istighfari kafa uku, sai salatin annabi kafa uku, sai a fara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan lokaci yayi sai a yi addu'a a tashi. Kuma dukkan su ba a lokacin sallah muke yi ba, don mu ma musulmai ne, muna sallah. Juma'a, zikirin juma'a bayan asar ne kafar magariba, ba abin da ya hada shi da lokacin sallah. In wazifa ne, za a iya a yi wazifa bayan sallan asubahi, za a iya a yi wazifa bayan sallan magariba, za a iya a yi wazifa bayan sallan la'asar. Dukkansu bayan sallah ne, dukkansu bayan sallan asubahi ko bayan sallan la'asar ko bayan sallan magariba. Ba wani wanda ya hadu da lokacin sallah. To me yasa za a raina mana hankali? To mu karasa hadisi. An fahimci zancen ko? Daga nan sai manzo Allah ya ce to ga abin da suke yi fa, wa yuhallilunaka, suna yin zikiri, wa yahmadunaka, suna tahmidi. Qala wa ma za yasaluni, to me suke tambaya na? Kalu yasalunaka jannataka, suna tambayan, suna roƙonka aljanna. Kala wa harra au jannati, shin sun ga aljannata ne? Kala la, ba su gani ba. Ai rabbi, ba su gani ba. Kala fa kaifa laura au jannati, to yaya inda sun ga aljanna na? Wayyo, ai da sun yawaita ibada. Me suke neman sari? Suna neman sari daga wutanka ne. Shin sun ga wutan ne? A'a, ba su gani. To yaya da sun gani? Ai da sun kara nesanta. Wa yastaghfirunaka, suna neman gafaranka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce kad gafartu lahum, ni na riga na gafarta musu. Wa ataituhum, na ba su ma sa'alu, duk abin da suka roke ni. Wa ajartuhum mimma yastajuru, mimma yastajaru, na kiyaye su daga kuma duk abin da suke neman sari, ma'ana kuma na kiyaye su daga wuta. Qala fa yaquluna rabbi fihim fulan abdun khata'un innama marra fajalasa ma'ahum. Sai wani mala'ika ya ce, a hadisin Buhari wani mala'ika ne ya ce, a wannan hadisi na Muslim sai mala'ikun ne gaba ɗaya za su ce ya Ubangiji, fihim fulanu. Ka ji wannan maganan vice chancellor da wayannan 'yan iskan da suke hana a yi zikiri. Fihim fulanun, a cikin su fa akwai wani abdun khata'un, wani bawa ɗan iska mai laifi, mai barna, fasiki. Inna ma marra, kawai yana wucewa ne, fa jalasa ma'ahum, ya zo ya zauna tare da su. Yanzu ba mu ake magana ba, wani ne kawai ɗan iska yana wucewa sai ya zo ya raba ya zauna tare da mu. Saboda haka Ya Ubangiji, kai kuma ka ce duk ka gafarta musu, ka ce ka sa su aljanna, ka ce zaka ba su duk abin da suka roka, ka ce zaka kiyaye su daga wuta. To amma ga wani fa mai laifi, mai sabo, marar ji, ya zo yana wucewa ne, ya ga ana la ilaha illallah, kawai ya zauna a wajensu. Inna ma marra fajalasa fajalasa, baya cikinsu. Ka ji abin da Allah ya ce: walahu gafartu, shi ma na gafarta masa. Walahu gafartu, shi ma na gafarta masa. Humul qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Su mutane ne abokin zaman su ma ba zai zama shaki dan wuta ba. Wannan ya nuna zikirin da muke a cikin jami'a to yana kawo wa jami'an albarka ne. A dalilin zikirin da muke yi, wazifan da muke yi, da zikirin juma'a da muke yi, da laziminmu na safe da yamma, a dalilin Allah yana saukarwa fasikai, fajirai, mazinata da 'yan iskan da suke fama da irin abubuwa na cikin university. To a dalilin mu ne ma Allah yake sa a ƙasar mata zauna lafiya. A wani hadisi wa manzo Allah yana cewa fa duniya ba za ta tashi ba inda akwai zakirai masu yin zikiri. To saboda haka wannan gargaɗi ne na ƙarshe, ba za mu yadda ba, babu shi ba a yi mutumin ba, ba ɗan iskan har wai ya rubuta ya sa saini. Allah ya sine musu albarka. Duk wani kwamitin da yake cikin wannan, Allah ya sine musu albarka. Allah ya wargaza rayuwarsu, Allah ya wargaza rayuwar iyalansu. Wannan kuma ba ni sinuwa ce daga Allah, don cewa Allah ya yi wa man azlamu mimman mana a masajid Allah an yuzkara fiya ismuhu. Saboda haka Allah ya sine musu albarka. Dan me? Sun nemi su hana ambatan Allah, abin da Allah ya fi so a duniya ba kamar zikiri. Saboda haka yan uwa, a nan zan saya. Wannan sako ce ta gaggawa, a janye wannan takardan. Takardan nan ba za ta yi amfani ba. Makaranta ba ta uban kowa ba ce. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.